Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel na Hikima TV. A cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan wani abu da yake ta yawo a kafafen sada zumunta wanda ake yaɗa shi, ake cewa na Survival Fund ne, wato tallafin kuɗi na Survival Fund. Kamar yadda kuka sani, a kwanan baya ko kuma a wannan kwanakin da sauran kwanakin da suka gabata na baya, an fidda tallafi na Survival Fund wanda mutane da dama sun cike. Sun cike kuma sun samu wannan tallafin na kuɗin da aka bayar, wasu kuma sun cike har yanzu suna kan jiran samun wannan tallafi. Hakan ne kuma ya ba wa macuta, wato masu zalunci, 'yan damfara, dama su ƙirƙiro da shafi wanda suka masa suna da komai irin na wancan wanda aka buɗe, har design ma ya kusa yayi daidai da irin wancan wanda suka yi, domin su damfari mutane, wato su ruɗi mutane, su sanya account number su ko BVN ɗinsu ko wani abin su, wanda daga baya kuma za a iya musu satan kuɗin su. To dalilin yin wannan bidiyo kenan, saboda mu wayar da kai akan shi irin waɗannan, kasancewar mun saba kawo irin waɗannan abubuwan, idan muka ba da na gaskiyar kuma daga baya idan na ƙaryan ya fito, sai mu ƙoƙari mu yi bidiyo a kansa domin mutane su gane. Amma kafin mu shiga ga ainihin fara bidiyon ko mu nuna muku, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Yawwa, to yanzu bari mu je sai mu nuna muku shi ainihin wannan link ɗin ke. Yawwa, to kamar dai yadda an faɗa, shi Survival Fund tsari ne da aka fidda shi daga federal government amma na iya Najeriya, wanda take ba mutane tallafin wasu 50,000, 30,000 a tsawon wata 3. To hakan ce ta sa mutane suka rajaha a kansa, wasu ba sa bambance na gaskiyan, kasancewar an buɗe akwai na gaskiyar kuma akwai na ƙaryan. To na riga da na yi bidiyo a baya na gaskiyan, so yanzu wannan shine wanda na ana ta yaɗa shi a social media irin su WhatsApp da dai sauransu. Kuma wasu ne daga cikin mutane suka turo min, daga cikin mabiya wannan channel da suka turo min wannan kan cewa ya kamata a ce na yi bayani a kansa, saboda na san wasu za su iya tunanin shine na gaskiya, su je su yi gasa sanya wani information ɗinsu wanda ya danganci bankin su, kuma daga baya zo a yi musu sata ko wani abin. To kada dai mu cika ku da surutu. Wannan link da kun gan shi ma, kun ga hi survivalfund.online/cbn. In kuka ga wannan ana ta yawo ana cewa ana samun kuɗi kaza da kaza, to ƙarya ne. Shi na gaskiyar survivalfund.government.ng, .government.ng shine na gaskiyar. Amma duk wani abin da aka ga in dai ba .government.ng ba ne, to na ƙarya ne. Kada ma ka tsaya ɓata lokacin ka wajen shiga ka je ka yi rijista. Saboda haka yanzu bari mu shiga ku ga ainihin yadda shafin yake, wannan na ƙaryan. Misali idan ka shige shi, to kun ga zai nuna muku haka, wanda na san a baya na yi bidiyo makamancin irin wannan ko kuma irin wannan ɗin ma, wanda shafukan daban-daban suke. Akwai wani bidiyo ma da na yi wanda aka sa survivalfund.com, wanda zai ruɗi mutane da dama su yi tunanin na gaskiyan ne. To na gaskiyan survivalfund.com ai .government.ng, amma wannan kun ga na ƙarya ne. Idan ka shigo ma kana ganin shafin ya kama da wannan, to ba shi ba ne, na ƙaryan ne. In dai an sama checking a nan kuma nan kun ga sun yi amfani da logon su ne ko tambarin shi wancan na gaskiyan suka sa domin duk su ja hankalin mutane. Kuma sannan na ƙaryan za ku ga akwai waɗannan abubuwa ana ta rubuce-rubuce daga ƙasan nan, irin wai wasu suna comment akan eh sun samu wannan abu kaza da kaza, to duk ƙarya ne. Saboda haka misali idan kai checking na nan, to za ka ga ma yana maka, to kana ganin haka wannan da ƙarya ne. Saboda haka kada ma a ja wani dogon bayani, wannan ba na gaskiya ba ne, na ƙarya ne. Duk wani shafi da kuka ga to irin wannan, to na ƙarya ne. Kun ga nan sun ce ka sa account number sai ka sanda musu, to ka tura musu account number, ba mamaki su yi wani abin da ita. Amma kuma yanzu bari mu nuna muku na gaskiyar. Shi na gaskiyar idan kun shiga, bari ku ga misali, kun ga haka survivalfund.government.gov.ng, haka shine na gaskiyar kenan. In dai saɓanin wannan kuka gani, to ba na gaskiya ba ne. Kun ga kamar wannan shi ma wanda na yi bidiyo a kansa ne kwanaki, shi ma kun ga wannan na ƙarya ne. Sannan shi ma wannan kun ga support pound aka yi wani abu, ba dot ba ne. Ku lura akwai mai dot ɗigo kenan, akwai kuma mai wannan abin kamar minus dot government ai wannan abin government ng, wannan shi ma kun ga na ƙarya ne. Sannan wannan shi ma na ƙarya ne. Amma dai kun ga wannan .government.ng, to shi ne. Saboda haka bari mu buɗe cikin shafin sai ku gani domin ku sake bambanta, duk da na san wasu daga ciki sun san ga yanda na gaskiyan yake, ga kuma na ƙaryan. Yawwa, to kun ga na gaskiyar shafin nasu za ku ga kamar haka, kuma shafi ne wanda yake da bayanai kuma yake da tsayi sosai. Kun ga gashi nan In kun ga haka, to shine na gaskiyar. Amma wancan da za ku gani, wallahi ba na gaskiya ba ne, kuma a kiyayi yaɗa irinsa. Dan shi wancan idan ka je ka rijista, ya ce wai ka tura zuwa group 10 a WhatsApp sannan za ka samu wannan tallafin. Shi sa ku ga ana ta yaɗa abin, saboda duk wanda ya je rijista sai ya ƙoƙari ya tura group 10. Ko ba mamaki a cikin group 10 da zai tura kana ɗaya daga ciki. Shine za ga abin yana ta yaɗuwa, yana ta yaɗuwa. To wannan na ƙarya ne, gaskiyar magana kenan. Da fatan an fahimci wannan bayanin. Allah Ubangiji ya kiyaye mu daga faɗa sharrin waɗannan masu neman su zalunci mutanen. Masu yi su kuma Allah shirye su in masu shiriwa ne. To ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan an ji daɗinsa. Na gode, Allah ya sa mu dace.